Danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Ina yi kaina nasiha har kullun cewa kun san dai har yanzu ƴan uwanmu na nan da wayannan na kwata an sallamo su? Ba a sallamo su ba. Ƴan uwanmu da dama suna ga hannu, suna ta bugo mana waya, don Allah mu taimaka musu da addu'a. Don Allah mu taimaka musu da addu'a. Don Allah ku taimaki ƴan uwanku da addu'a. Wallahi muna da ƴan uwa talakawa nan cikin gari waɗanda suka taimake, na ce buki ko Zamfara, kaddara ta cika da su, an ka ɗauke su satin da ya wuce. Sannan muna da waɗanda abokanin karatunmu ma garuruwansu cikin Tsafe Local Government suna ta kuka, ƴan uwansu na cikin kunci. Da ma dai inda suka faɗa, ko jiya na ga jarida na bugawa cikin garin Abuja cikin kwanakin ga mutum 60 da ko uku ne aka ɗauka cikin garin Abuja. Da nawa? A 63 ne gani ga BBC ta wallafa ko? 63, ban sani ba ko sun ƙaru, tun da kun san abubuwa ne da suke. Ana ta bubugawa. Don ga muna dai ƙara kira, don Allah ɓarayi ku hankuri, mutanen daji ku tuba ma Allah daga waɗanga abubuwa. Wallahi mutanen ga ba su da kuɗin baku. Maganar gaskiya ni dai waɗanga da na sani dai na in ban sana ko ina ba na kuɗin ga ba su da kuɗin nan. Har a ce wajen wai miliyan 20, wallahi ba su da su. Tsakani da Allah ba su da kuɗin nan. Ba su da kuɗin nan. Don girman Allah, don girman Allah ku ga tausan bayan Allah, yara ƙananan ne wasan su da tijai. Don girman Allah ku yi hankuri ku sallame su. Don Allah ku sallame su. Sannan don Allah shugabanninmu ku sa hannu game da matsalar ga, don Allah. Mu ma muna ƙara kira, wallahi mun san matsalar ga ana iya walwale ta. Tun da dai kudancin Najeriya na yi maganin irin waɗannan sassan sun kai karanci. Can da wallahi su sun kai to da matsalar kidnapping. Sun riga arewacin Najeriya fara yi ne. Suna kashe bututu, suna sace turawa a wannan lokacin, suna ɗiban man fetur. Amma yanzu an bari ko ba a bari ba, sadda manyan suna yi tsaye zamanin nasu na shugaban ƙasa an kai Ministry for Niger Delta, tun lokacin nan aka samu sauƙi yankin kudu maso yamma. Kun gane ko? Kudu maso gabas, afuwan. Tun lokacin an ka samu sauƙi. Don hakan ga akwai matuƙar muhimmancin manyan mu na arewa, gwamnoni, sanatoci, House of Representative, ƴan majalisun jiha, wala ba ku da amfani illa mi, illa wala ku yi tsaye wala ku amfani ƴan uwanku. Ku dai gwamnoni wala matsalar wai da gwamnati da ya kurin ya titi, in an ka kashe wanda, an ka kashe wanda ka kawon titi, me yayi? Titin ya amfani? Babu amfani ga titi ga al'ummar da ko gona ba su iya zuwa. Babu amfani ga titin. Don kaya titi a karkara, mutanen karkara an wace ƙauyukan su, gwamna, me amfanin gwamnatinka? Bai amfani ba. Ina ta mun fahimci wannan. Sanata, don ka kai wasu abubuwa, ka yi bawal a dokar daji, wanda zai shan ruwa cikin bawal ɗin an kore shi daga ƙauye. Me amfanin bawal ɗin da ka an so daga federal government? Iyaka dai an sallame ka, ka tokace mutane kai kayan aikin ka na constituency naka ka biya, ba kai komi ba. Ku zauna ma matsalar, kuna iya zaunawa. Ku kira mutane, muna ƙara maimaita, mutane guda huɗu suna iya walwale matsalar nan. Ku 'yan siyasa, mataki na gwamnoni, sannan mataki na sanatoci, mataki na 'yan abin da mai suna ne, 'yan majalisu, sannan mataki na sarakuna da malaman addini. In nace malaman addini ina nufin manya, a zauna ma matsalar nan. Wasu abin da yasa ba su maganganu, yanzu da wani malami ko wani masaraki ya magana, sai ga wani ƙaramin ɗalibi ko ƙaramin yaro ya rubutu ga Facebook ya mai kata-kata. Da yawan su suna magana cewa lallai su abin da yasa ba su. Na taɓa ganin wata tsohon hira da an kai da malamin mu kuma Prof, tsohon minista Isa Ali Ibrahim Pantami, ya ce ya taɓa magana da wani babba, ban iya tuna sunansa, a Kano. Ya ce su abin da yasa ba su magana yanzu, saboda mutum ka magana kafin ya ƙare ke ta wani yaro ya bashi ansa. Kan ya ƙare wani yaro ya bashi ansa. Ƴan arewa ga kuna yanzu, domin arewa an ka sani da gaskiya da adalci ko? Amma da baƙar hasada ku, da baƙin munahuccin ku, da baƙin ta'addancin ku, ga na jefa ku cikin tsananin talauci. Ga mu na mu yankin ga namu ma yanzu abinci ma na son shiga ga talakaci. Kuna gani shinkafa nawa aka sai da kwanon shinkafa? 3,000 wa. 3,000. 3,000 aka sai da kwanon shinkafa. Kun san dalili? Eh? Dalili shine rigimar da aka yi tsakanin ECOWAS da gwamnatin Nijar. Shine dalili. Alhamdulillah, wannan lokacin sanatoci sun yi ƙoƙari. Tsakani da Allah, lokacin da aka ce za a yaƙi Nijar sun yi ƙoƙari. To amma yanzu fa, ku sani ku sanatoci mun san cishe ku aka yi, shashe ku aka tufatar da ku, aka ba ku magani, aka yi asibiti. Haka ƴan majalisu, House of Representative, ciyar da ku aka yi, shayar da ku aka yi. To mu wallahi babu abin da aka ba mu. Babu. Ko abincin da an kai rabo na palliative, wallahi mu ko ƙara tsaba mu gani da idanunmu ba. Ko shi ba mu gani ba wallahi, ko shi ba mu gani da idanunmu ba. Ballantana a ce an agaza muna. An ce an ba gwamnoni kuɗin palliative, an ba su kuɗin corona ko kwanaki, mu wallahi ko yadda ba mu gani ba. Ba mu gani ba, jama'a na cikin yunwa. Sannan babban abin da na sababantar da rashin tsaro ɗin ga tsiya da talauci. Wallahi wani bai da imanin ya ga ɗana yana kuka, mata ta yana kuka, ƙanne yana kuka, wallahi kana cikin jin daɗi. Wallahi dole ya ɗauki makami ya shiga cikin ɓarayi a bashi 50,000 ya zama informer.
Babban dalilin da sa swata ta yi yawa, wallahi talauci. Shi yadda da taimakon al'umma yawa, wallahi sun kai yawa. Don ga waɗansu ayyuka da gwamnonin mu kai, wallahi ba su da amfani. Ko ai muku bayani gwamnoni ko a haɗa muku, wallahi akwai aikin da wallahi baya da amfani. Kuma kuɗin da kun ka kashe kewa na talakawa ga inda bai dace ba, sai kun kawuntin ne gaban Allah a ranar tashin kiyama. Sai kawa Allah bayanin na asu kuɗin wani, amma aikin da ya kamata in yi mai amfana ba shine ba, ni wanda nika so na aikata mai. Wallahi sai kawa Allah bayani, kuma wallahi sai a mutu. Kowa ka iza ko wallahi wai ku yi kaza a ce kun yi kaza, ku yi kaza a ce kun yi kaza. Wallahi kai mai hishe ka a ranar tashin kiyama. Mulkin Najeriya shekara 8 ne. Tun da 1999 da an kai gwamnoni, babu gwamnan da ya koma zama gwamna. A ɗauko gwamnonin da sun kai 1999 zuwa 2007, akwai wanda ya koma? Akwai wanda ya koma gwamna? Kuma na rantsi da Allah baya koma insha Allah ta'ala. Da bakin 2007 zuwa 20 nawa? 2015 dai. Shi ma ba wanda zai sake, ba wanda, akwai wanda ya dawo gwamna? Babu. Da bakin 2015 zuwa 2023 akwai wanda zai ya dawo? Babu. Kuma yan 2023, 2027, 2020 nawa a can gaba? Eh? 2031. Wallahi iyakacin ku annan kuma sai kun ƙare ke dama. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kallaci mulki, yace bi isat abin nan ya bi isatil Fatima ko ni'matul murdi'a wa bi isatil Fatima. Ma dallada mai abin nan mai bada nono. Mulki sadda yake sabo ana tsotsa tai daɗi aka ji ana annashawa ana murna. Annabi ya ce tir da radda an kai ana wasu mai aka ce mulkin ya riga ya ƙare. An ka ce mai girma gwamna 29 mai za ka hand over. Mr. President, za ka yi hand over 29 mai tir da shi. Wallahi duk inda rahama ta ta kace mai tambayi waɗanda ƙare ki da waɗanda na ajaye sun kai hand over ga waɗanda suka so, da waɗanda na yi hand over tilas, da waɗanda ma sun haka sai hand over ɗin. Saboda bala'in tashin hankali gwamna ya ƙare mulki ya kasa yin hand over. Wallahi duk an ta faru gare mu nan mun gani a gaban mu an kai. Don haka ga ku tsaya kuwa kan ku tana su. Duk waɗanda kuka gani sun kewaye ku yanzu, wallahi ba ku suka so ba, ku jera ku ta suka sha'awa abinda a gare ta matsin nan na da an yi announcement ba kai na ba, kowa watsewa yake yi. Ƴan uwanmu na cikin tsiya da talauci, mata na zina saboda talauci, ƴan yare ƴan maza na luwaɗi saboda talauci, yara sun koma suna ɗaukan makami saboda talauci, wasu sun zama informers saboda talauci, wasu sun zama kidnappers saboda talauci. Kuma ana ayyukan da ba su ya kamata a wa talaka ba a mataki na jihohi da mataki na ɗalibai, malamanmu da shugabanninmu da 'yan siyasanmu, wallahi mu ji tsoron Allah mu gyara matsalolin. Kowa ya san tsakani ne da shi da Allah, kowa ya tuba. Wagga fitina ta yi mana yawa. Sannan sanatoci ku tashi, kun hana an kai yaƙi Nijar, to ku tashi ku sake magana na Najeriya, Senate President da waɗanda a wakilanka, members naka ɓangare na Bauchi ko to ba a yaƙe mu da takobi ba, an yaƙe mu da yunwa. Muna nan yunwa tana bugun, shinkafa ta yi wahalar ci, masara ta yi wahalar ci, dawa tana ka bai iya ganin ta, ba mu san inda za mu sa kanmu ba. Yara suna zama ta barayi, yaro na koyon ƙwace, har ta kai ma malamai suna ƙoƙarin hitowa da sabbin da'awoyi. Ya halitta in mace ta ji wahala ko ta zana ba ta laifi, gara kana ganin ana takaddama akai. Ya ma kamata irin wannan magana ma ta hito ga bakin malamai, amma wani lokaci dole kawo malami uzuri don bai sai baka san iyaka abin da ake mai feja na tambayoyi ba. Ya halitta ayi ƙwace, kana jin malami na faɗin wannan magana din, kai da kanka ka san akwai matsala irin wannan fatawa din, ba irin lokacin da ya kamata a yi ta ba. To amma ya za ka yi? Ta riga ta fito cikin bakin su, ya za ka yi? Da yawa kana ganin ana sa bidiyoyin malamai, wance me yasa ki zama mazinaciya? Wallahi yunwa nake ji. Wani me yasa kai sata? Wallahi yunwa nake ji. Saboda waɗannan matsaloli. Don haka ga mu muna kira gare ku manyan 'yan siyasa, manya-manyan 'yan kasuwa, manya-manyan masu kuɗi, ku zauna a walwal matsala ga ta arewacin Najeriya tun da wuri. Kun ga ma dai har su gwamnatin tarayya tana ganin cewa arewacin Najeriya ta shiga kunci, har shugaban ƙasa yana ganin akwai matsala a arewacin Najeriya, har ya fara ɗiba wani ɓangare na office office yana mai su a Lagos. Har ya fara ɗiba wani ɓangare na ofisoshin Najeriya ana mai su a ina? Lagos. Ma'ana kenan arewacin Najeriya ba ta mi ba ta zaunuwa a yi mulki. Arewacin Najeriya kenan ba ta zaunuwa a yi mulki. To jama'a, 'yan Abuja ba ta zaunu ba, kana tunanin Sokoto ta zaunu? Ba za ta zaunu ba. Sannan matsalar baka ba ma iya hitowa idan in ka waɗi gaskiya ma za a ce ake ɗan adawa ne ko kuma gwamnati kaka suka ko kuma wani abu da ya kamata haka nan. Wallahi ba magana suka gwamnati bace, wallahi mulki baya daɗi babu zaman lafiya a ciki ne. Mulki baya kyawu, wallahi ana cikin wahala, baya kyawu. Don haka muna roƙon Allah shari'a ga hannunka take, Allah ka shirya da shugabanninmu.